أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Alhamis 15 ga watan Ramadan, watan tara, hijira yau shekara 1444, wanda ya daidai da a 6 ga watan abin nan watan huɗu ko April, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin tafsiri na wannan sura, suratu Shu'ara, yayin da muka je jerin gwano na kissoshi daban-daban, kusan har kissa shida a cikin wannan sura, wadda a wannan sura Allah maɗaukakin sarki ya yi kayanto kissa bakwai ta annabawa bakwai ga annabin shi, masoyin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya yi haƙuri, ya kada shi damu, a kada shi baƙin ciki da abin da maganganun da al'ummar shi, mutanen shi suke gasa mashi. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar da a ulul azmi suka yi haƙuri, a kada gaggauta musu. Muka ji kissar Annabi Musa alaihi salam, muka ji kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, muka ji kissar Annabi Nuhu alaihi salam, muka ji kissar Annabi Hudu alaihi salam, muka ji kissar Annabi Salih alaihi salam, jiya kuma muka ji kissar Annabi Lutu alaihi salam. Sai kissa ta ƙarshe ita ce kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda ake wa take da kirari da Khatibul Anbiya. Khatibul Anbiya. Don me ake ce mai Khatibul Anbiya? Malaman tafsiri suka ce saboda waton irin yadda yake kiran abin nan mutanen shi, yana yi musu huɗuba, su kuma suna maida mashi da mummunan magana, kausassan magana. Duk da haka dai wannan abin bai hana ya ci gaba ba, ya yi haƙuri. Don haka za mu ga annabawa daban-daban suna da sunayen da ake musu, kamar irin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana ce mashi Imamul Mursalin, waton shugaban manzanni, khatimun nabiyina wa imamul mursalin. Shi kuma a abin nan Annabi Ibrahim, a canza wannan hasken, muna ji ko, ana ce mashi Abul Anbiya. A Annabi Nuhu ana ce mai Imamu Tauhid. Daban-daban dai, sunaye daban-daban na annabawan Allah maɗaukakin sarki. Don haka a yau za mu karanta ƙisar Annabi Shu'aib alaihi salam. Wancan ne da ya kunna ya kashe abin ko? A ce mai su bar kashe shi wancan, su bar kunna wancan. Shi ne yanzu abin nan, ce mai na ciki ya sake kunna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kazzaba ashabul aikatil mursalin. Idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun. Mutanen al'aika, al'aika aka ce shine lambu ko manya-manyan itace. Mun gane ko? Manya-manyan itace. Saboda mutanen Madiyana, wanda su ne mutanen Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib, Allah ya azzirta ƙasarsu da arziki na lambu da itace manya-manya kuma masu inuwa, laya-laya. To shine na Allah ya kira su da ashabul aika. Allah maɗaukakin sarki yake cewa kazzaba ashabul aika, mutanen manyan bishiyoyi ko bishiya babba mai ni'ima, su ne mutanen Madiyana, sun ƙaryata manzanni. Kamar da muka ambata, ƙaryata manzo ɗaya kamar ƙaryata annabawa ne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin abin nan manzannin Allah maɗaukakin sarki. Don haka duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya kamar ya ƙaryata annabawan Allah ne baki ɗaya. To sun ƙaryata Annabi Shu'aibu su mutanen Madiyana. A yaushe ne Allah ce idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun? Lokacin da Annabi Shu'aib ya gaya musu ya ce, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo nike zuwa gare ku amintacce. Don haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi man biyayya. Wa ama as'alukum alaihi min ajr, ba ni tambayar ku, ba ni roƙon ku, ba ni fatar wani abu da gare ku na lada na sakan kawa akan wannan aiki da nake yi. Sani dai in ajriya illa ala Allah, illa ala rabbil alamin. Ladata tana ga Allah ubangijin talikai, tana ga Allah ubangijin talikai. Don haka shi ke biya na, shi yake da lada, shi yake da abin da zai bani. Kun ga duk wannan annabawan da muka faɗi su, duk wannan irin magana sai da suka wa mutanensu. Wannan sai ya nuna cewa ashe annabta ko risala ta annabta iri ɗaya ce. Abu ɗaya suka zo ga kiran shi, shine a bauta ma Allah shi kaɗai, ba abin bauta da gaskiya sai shi, a kaɗaita shi, a bar zalunci, a bar aikin jahilci. Duka da'awa dai iri ɗaya ce. Don haka ku bauta ma Allah ubangijin talikai. To mun ji saƙon da Annabi Shu'aibu ya zo ma mutanen Madiyana ashabul aikati da shi. Me suka maida mashi da shi? Na'am.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wattaqullaha.
واتقوا الله وأطيعوا واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Masha Allah. Yace musu da wannan, don haka tsoron Allah da nake kiran ku da shi bayan tauhidi shine sai kuma aiki munanan aikin da kuke aikatawa. Yake cewa auful kaila, ku cika ma'auni, ma'auni na sikeli, ma'auni na mudu. An ce mutanen Madiyana sun kasance suna a waton Tauye ma'auni.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Masha Allah. Mun ji abin da Annabi Shu'aibu ya gaya mutanen shi cewa ku cika ma'auni, ku cika sikeli, wala takunu minal mukhsirin, kada ku kasance cikin masu waton ƙasƙanta ma'auni na ku molake shi ko ku buge shi ya zama a ba ku yin haka, ba ku cika ma'auni, kamar da Allah ya gaya mana can, wailul lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Masha Allah. Wailul lil mutaffifin, bone ya tabbata ga masu tauye ma'auni. Allazina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun. Su ne waɗanda idan za su je, suka je wajen awo a ƙauyuka inda suke aunawa ga manoma, yastawfuna, suna neman a cika musu kwano, a cika musu mudu, a cika musu skeli. Wa idza kaluhum, amma idan suka dawo kasuwa wajen sai da ma talakawa, yukhsiruna, sai ya zama suna tauye ma'auni. Shine nan Annabi Shu'aibu yake gaya ma mutanen shi, yake cewa wala takunu minal mukhsirin, kada ku kasance cikin masu tauye ma'auni. Ku duba mutanen Annabi Shu'aib, tauye ma'auni ne suka yi fa, sai kuma gasa ma annabinsu magana da suka yi, yake ce musu wazinu bil qistasil mustaqim, sannan ina kiran ku ku yi awo da alqistas, abin awo almustaqim, daidaitacce, skeli wanda ke daidaitacce, ba wanda aka tauye ba, ba wanda an kawa algusu ba. Mun gani? Sannan wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku ci amanan mutane, ku rage ma mutane, ku ci dukiyar mutane bil batili, da ɓanna, ta cin ta algusu ne, ta cin rashawa ne, ta duka dai hanyoyi na cin dukiyar mutane. Sannan annabin Allah, Annabi Shu'aibu ya ce wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yaɗa ɓanna a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu ɓanna, kada ku yi haka. Har wa yau nasihata da saƙon Allah zuwa gare ku, wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron wannan da ya halitta ku, wal jibillatil awwalin, da halittu na farko, kamar yadda ya halitta ku da jini da tsoka, ya ni'imta ku, haka ya halitta al'ummomin farko irin ku, kafa biyu, hannaye biyu, da ya azurta su. Amma bambancin su da ku shine su sun wa Allah biyayya, sun wa Allah godiya ni'imar da ya musu, ku kuma kuna son ku yi godiyan maye. Allah ya azurta ku da lambuna da amfanin gona, amma kuna ƙyashin talaka, kuna son sai kun ci haramun, sai kun ci dukiyar jama'a bilbaɗil da ɓanna. To kada ku yi haka. To me mun ji saƙon da Annabi Shu'aibu ya gaya ma mutanen shi, su ji tsoron Allah, Ubangijin talikai, kuma ba wai don su biya shi shike wannan ba, su cika ma'auni, kada su tauye ma'auni, kada su ci dukiyoyin mutane da ɓanna, kada su yaɗa ɓanna a doron ƙasa, su gode ma Allah, su ji tsoron Allah wanda ya halicce su, ya halicci jama'a ta farko. Me suka ce yanzu? Sun ba da ansa mai ma'ana?
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنتم صادقين.
In kunta.
إن كنت من الصادقين.
Masha Allah, ansar da suka gaya ma annabin Allah, Annabi Shu'aib, kuna zaton za su faɗi ansa ƙwarai kamar dai irin wa'ancan al'ummomin da suka gabata, irin al'ummomin Annabi Hudu da Saleh da Lutu da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu. Mi suka ce su wayannan? Qalu inna ma anta minal musahharin. Gaskiya Shu'aibu, kana cikin wa'anda aka wa sihiri, baka cikin cikakken hankalinka. Wannan maganar da kake yi, ya za ka ce yanzu ana samun riba, ana wannan is source of economy ne, source of samun kuɗi ne, wai ka ce wai mu bar tauye ma'auni? Wannan haka yake fa kamar mutanenmu na yanzu, idan ka ce ma mutane cin riba haramun ne, har tunanin suka yi kai ma baka san ma abin da kake ba. To in yanzu ba a karɓar interest, ya za a yi? Mu ba za mu ba mutane kuɗi bashi kyauta ba. A ba ce ku ba da bashi kyauta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo hanyoyi na bijire ma riba. Abun farko shine a yi sana'a. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Na'am, Allah ya halatta albai'a, ciniki, wa harrama riba, ya haramta riba. Don haka ai ciniki da saidawa ba tare da riba, ka saidan min in saidan ma, riba ita halacce. Ka so abu ₦1,000, ka saida ₦1,200 da 300, duka ya halatta, ba haramun ba ne cin riba. Ko a zo a yi musharaka, ni in baka kuɗi ka je ka yi sana'a, mu zo mu raba riba 60-40, 70-30, dangane da kuka yi yarjejeniya. Ko mu zo mu yi musaƙat, ko in baka gona ta, kai ka sa amfanin gona, mu zo mu raba riba. Kai kan ga hanyoyi nan na cinikayya daban-daban waɗanda musulunci ya halatta. Mu je mu karanta babul buyu a fiƙihu, za mu gani hanyoyi cinikayya wadda Allah ya halatta sun fi yawa ba ɗan kaɗan bai fiye da waɗanda aka haramta. Amma mutane sun nace sai sun ci haramun. To don haka kamar da mutanenmu na zamani suke mamakin wayya za ka yi ka ce a baccin riba, to su ma mutanen Annabi Shu'aibu suna ganin mutum ma ya ce wai a ƙi tauye ma'auni, jama'a, wai kamar ma mutum bai cikin hankalin kanshi. In dai ba sihiri aka yi maka ba, kana cikin a hankalin kanka, to lalle ba ka cewa mu tauye ma'auni. Kuma ka sani dai ma daɗa, sawa'an an yi maka sihiri ko ba a yi maka sihiri ba, wa ma anta illa basharun misluna. Baka yi mu ba, baka yi mu wata daraja ba. Kakka ɗauka wai kana above ɗinmu, kana sama da mu. Mutum kake kamar mu, mun san gidanku, mun san babanka, mun san 'yan uwanka, kamar mu kake. Kuma wa inna zunnuka min alkadhibina, kai dai a dai ƙarshe ma muna zaton cikin maƙaryata kake kai Annabi Shu'aibu, wallahi ƙarya kake. Don haka kan tare da mu ka tashi, ba wai wani bako ne ya zo da wani abu balle ya zo ya faɗa mana wani abu.
Ai annabin Allah ma Allah ya gaya mai kace qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yes, dukkan annabawa mutane ne. Sai dai bambancin annabawa da sauran mutane, Allah ce ka ce musu yuha ilayya, ni ana min wahayi, mala'ika Jibrilu yana zuwa ya gaya min saƙon Allah in gaya muku, ku kuma ba wanda ke zuwa wajen ku. Allah ya zaɓe ni, ku kuma Allah bai zaɓe ku ba a matsayin manzanni. Annama ilahukum ilahun wahid, cewa Ubangijinku shine Ubangiji ɗaya. Sannan in har da gaske kake kana ganin cewa wai tare da Ubangiji kake, to fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. La ilaha illallah. Ku ji irin yadda kafirai ke fanɗara, ka sauko muna da ruwan azaba daga sama, ka ce Ubangiji ne ya sauko muna da ruwan azaba in har da gaske kake. An yi kafirai da fa, in dai har da gaske kake Shu'aibu, ka sauko mun da ruwan azaba. To yanzu annabin Allah an gasa mashi magana, an ƙaryata shi, an ce mashi mai sihiri, an yi challenging ɗin shi inda gaske yake sauko da azaba, ya ce Ubangiji ya sauko da azaba. Mi Annabi Shu'aibu ya wani mataki ya ɗauka na gaba?
قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذناهم فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Masha Allah. Daga nan annabin Allah Annabi Shu'aib sai ya ɗaga hannun shi. Dan dama mutanen ƙwarai salihai idan abu ya buwaye su, la haula wala quwwata illa billah, babu dubara babu ƙarfi sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu madallan madogara. Sai Annabi Shu'aibu ya ɗaga hannu ya ce, ƙala ya ce, rabbi ya Ubangiji, a'lam, Ubangiji na shine a'lam bima ta'maluna, shine mafi sani da abin da kuke aikatawa na zunubi da maganganu wanda ba su dace ba. In ya ga dama sai ya saukan muku azaba, in kuma ya ga dama Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙyale ku har zuwa wani lokaci da ya ga dama. Don haka ya basu da Allah har Allah ya yanke abin da ya ga dama. Shi dai bai ce Allah shi azo musu azaba ba. Don haka fakazzabuhu, Allah ce sai suka ƙaryata Annabi Shu'aibu. Fa akhazahum azabu yawmi dhulla, sai wata irin azaba ta ranar inuwa ta kama su. Nan an ce abin da ya faru, suna cikin gidajensu sai Allah ya izo da zafi ba ɗan kaɗan ba. Saboda tsananin zahin har suka riƙa suka ji kamar abin nan numfashinsu ma bai fita. Sai suka kama fitowa da gudu daga gidajensu saboda tsananin zafi, suna hitowa waje inda babu gidaje. Da suka zo sai abin da Allah ya kaddara, sai Allah ya saka girgije ta yi musu inuwa. Don haka kowa ana kiran shi ku rugo ga inuwa, ga iska yana bugawa. Gaba ɗaya waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu suka taru ƙarƙashin inuwa. Wannan yawmud dhulla shine Allah ya kira shi yawmud dhulla, ranar inuwa. Ashe wannan inuwat shigo shigo ba zuri Allah ya musu, inuwa ce ta bala'i. Suna taruwa gaba ɗaya ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Allah Maɗaukakin sarki sai ya aiko da mi, sai ya sa mala'ika nan take yanke musu tsawa, duk suka rede. Na'am. Aka ce wasu malaman tafsiri suka ce sai Allah ya izo da wuta, suna ƙarƙashin wannan inuwa ɗin gaba ɗaya wuta ta ƙone su gaba ɗaya suka ƙone.
Kafin a kai ga wuta ta jahannama, wal iyazu billah. To kun ji Allah ce innahu kana azaba yawmin azim. Lalle wannan azaba da Allah ya saukan musu ta kasance a cikin yini, rana mai girma. Allah ba abin wasa ba ne. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san haƙiƙanin rundunar Ubangijinka sai shi Ubangiji. Don haka sun wa annabin Allah fanɗara, Allah ya sa wannan azabar ta kama su. To wannan ita ce cikon ƙissa ta bakwai a cikin ƙisoshin nan na wannan sura. Dama ƙisoshi ne guda bakwai muka ambata. Wannan kamar sauran abin nan annabawa, shi ma Annabi Shu'aib a can cikin Suratu Hud ne ina suka cewa Shu'aibu asalawatuka. Shu'aibu ce ko?
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. قال ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Wa ya qaumi
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي على صراط مستقيم.
Masha Allah. Mun ji abin da Annabi Shu'aibu, dama mun gaya muku Alƙur'ani yufassiru ba'dahu ba'd. Sashen shi yana fassara sashe. Kun ga a nan cikin Suratu Shu'ara an gaya muna a taƙaice yadda ya kira mutanen shi, ya zana musu laifuffukansu, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki na ya ce musu to Allah shi yake zai shiga tsakani. Ni kam abin da kuka ce ba zan kira muku wannan azaba ba, duk da cewa kun kira ma kanku. Don haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna cikin maganganun da suka gaya mai, suka ce ƙalu ya Shu'aibu asalawatuka ta amurka an natruka ma ya abudu aba'una. Wai ai sallar da kake yi, kana ganin kana tashi kana sallah, wai ita take ruɗa ka har kana cewa mu bar abin da kaka da kakanninmu suke bauta ma? Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma wai dukiyoyinmu, abubuwan da muke yi muna jujjuya dukiyoyinmu mu bayyan shi, ka ce muna an ce kaza, an ce kaza. Muna ji ko? Ka ce muna an ce kaza, an ce kaza. Zo hau sama ka hitar da yaran nan ko kaza ne su na sama. Muna ji ko jama'a ko? To don haka kai sallar da kake yi kamar abubuwan da ake wa masu addini, wai dan kana ganin kana dan yin sallah ko kai wato sanu Ustaz, ana tawa mutum izgili. Innaka la'antal halimur rashid, lalle mai haƙuri ne kai, kuma lalle shiryayye, sannu shiryayye. Annabin Allah ake wa izgili, sannu shiryayye, wato mu duk batacci ne, kai ne mutunan kirki. Muna da kuɗi, kai dan baka da kuɗi ne baka san zafin dukiya ba, don shi ne kake cewa wai mu bar tauye ma'auni. Annabi Shu'aib, na gaya muku ana ce mashi khatibul anbiya, wato yana cikin wanda suka iya magana. Ƙala ya qaum, ya ce ya ku mutane na, Ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana? Shin ya kuke gani in da gaske ne wajen Ubangiji na wannan magana gaskiya ce, sannan arzikin da kuke cewa ban da dan ina talaka ne, Allah ya arzikta ni arziki kuma mai kyau, ba ma irin naku wanda fi naku. Ya kuke gani? Arziki ba ga hannunku yake ba, ma'ana Allah yana iya arzikta ni kamar da ya arzikta ku. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ba ni son abin da ni gaya muku in saba muku. Don haka ko ni Allah ya ba dukiya yadda ni umurce ku kada ku tauye ma'auni, ni ma ba zan tauye ma'auni ba, ba zan kasance cikin lima taquluna ma la taf'alun ba. Don haka kada ku zaci dan ban da shi, in yanzu Allah ya azarta ni abin da nika umurta ku wallahi shi zan yi. Kuma in uridu illa al-islaha mastata'tu, abin da nake buƙata shine a waton gyara gwargwadon iko. Ni ban ce ku bani dukiyata, wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban ce ku bani wani abu ba, ban ce ku zo mu raba ba. Ko Bahaushe yana cewa gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Wa ma tawfiqi illa billah, sai dai dacewa ta ga Allah take, ba ni ke da shirya ba, Allah yake da shirya. Duk yadda nake son ku shirya, in Allah bai so ba, ba za ku shirya ba. Kuma alaihi tawakkaltu, ga Allah ni dogara, wa ilaihi unib, kuma gare shi zan koma. To mun ji abin da bayan Allah suka faɗa. Mun gane ko jama'a ko? Mun ji abin da bayan Allah suka faɗa, annabawan Allah, daga cikinsu Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wala wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi. Ya ku mutane na, kada rashin arziki na ya same ku, kada abubuwan nan da kuke faɗan min ya same ku, an yusibakum ma asaba, an yusibakum mithlu ma asaba qaumi Nuhin. Idan kuka ci gaba da gaya ma annabin Allah waɗannan maganganun, to rashin arziki zai same ku, kuma ba ni na kawo muku ba, ku kuka girbe shi da kanku. Irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu, au qaumu Hudin, ko mutanen Annabi Hud, au qaumu Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salih. Duk mun karanta a cikin wannan kissa. Mutanen Annabi Nuhu Allah ya halaka su da ruwan tufana. Mutanen Annabi Hudu Allah ya halaka su da me? Da iska. Mutanen Annabi Salih Allah ya halaka su da tsawa. Sannan wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Ai mutanen Annabi Lutu ba a daɗe ba, ai su ba in ma wa'ancan kun manta, wa'anga ba a ma daɗe ba. Su ai tarihin su kusa kusa yake da tarihin ku. Don haka ba azaba ne kasance saukan muku ba. Wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku, summa tubu ilaihi, ku tuba zuwa ga Allah. Inna rabbi rahimun wadud. Haƙiƙa Ubangiji na mai yawan rahama ne, mai yawan soyayya ne ga bayan shi. Allah bai son wai shi azabta bayan shi, Allah mai rahama ne. Sun ji wannan huɗuba da Annabi Shu'aibu ke musu, sun ji wannan wa'azi, ba su ɗauka ba. Still dai suka ci gaba. Ƙalu ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu mai cewa annabi ne, ma nafqahu kasiran mimma taqul. Wala da yawa ma magana da kake ko fahimta kama ba mu magana me kake faɗi. Ba mu ma ji ba mu ma gane abin da faɗi. Duk wannan abin da Annabi Shu'aibu ke faɗi wai ba su ma gane ba. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, sannan abin da muke kallon ka muna ganin ka da rauni, wallahi mu tausayi ma kake ba mu. Walau la rahatuka la rajamnaka, ba dan dangin da kake da shi ba da mun jehe ka, amma muna gudun mu jefe ka faɗa ya tashi na ƙabilu, da ƙabilar wane da ƙabilar wane a kama faɗa. Amma in ba dan haka ba ka sani cewa baka mu har tausayi kake ba mu, mai rauni kake, baka da kuɗi, baka da ƙarfi, sannan wai haka zo ka ce wai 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 Allah ya izo ka, wai dukiyoyin mu, wai mu baccin haramun mu bambi da sauransu. Wa ma anta alaina bi aziz, kuma baka iya hanawa. Annabi Shu'aibu bai fushi ba. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, arahati a'azzu alaikum min Allah, Wattakhastumuhu wara'akum zihriya. Shin dangina su ne kuka fi tsoro, suka buwaya gare ku da Allah? Wato ba don Allah za ku ƙyale ni ba, don ina ɗan dangi. Kuma kun riƙi Allah, al'amarin Allah bayan banku, kun ɗauki al'amarin Allah kuna izgili da shi. Don haka duk abin da kuke faɗa, inna rabbi bima ta'maluna muhit, mai zagayewa ne ga abin da kuke faɗa. Ku dai ci gaba ku mutane na, ku yi aiki, ni ina cikin aiki. Amma in ba ku ji ba, to za ku san wanda azaba za ta zo mashi, sannan za ku san wani ne man huwa kadhib wa man huwa kadhib, wani ne makaraci tsakanina da ku. Wartaqibu inni ma'akum raqib. Mu jira. To sai da aka kai haka, sai da aka kai ruwa rana da Annabi Shu'aibu da shi da mutanen shi. Allah ce walamma ja amruna najjayna shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi darihim jasimin. Da al'amarin mu ya zo, sai Allah ce sai muka tsirar da Shu'aibu da waɗanda tsirarin wanda suka yi imani da shi. Su kuma waɗannan da suka yi izgili, tsawa ta kama su ta ƙona su. Don haka malamai na wanda suka ce wuta, wanda suka ce tsawa, duka ɗaya ne. Ai tsawar da ta zo sai ta ƙona su. Tuna yanzu jama'a, in tsawa ta zo, je ba mai magana tsawa ba, in ta zo ba ice sai ga ya bushe kamar wanda wuta ta ƙona. To don haka suka yi baƙi ƙirin, Allah ya halaka su. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga su a cikin gidajensu, a cikin garinsu, sun halaka, sun mutu gurfane. Dan tsawa na buk abin nan, mala'ika na daka musu tsawa, sai suka durƙusa akan goyoyinsu, kuma nan suka ƙone. Sai ga mutum kamar shi ma magana amma ya ƙuna. Wannan durƙusa ana wa mutum azaba tana cikin azabar da ake wa 'yan wuta. Dan shi ne ma malamai suke ganin yana cikin laifi a sa mutum kneel down, irin kneel down ɗin da ake sa mutum yara makaranta su ana dukan su, azaba ce ta 'yan wuta. Ba a sa yaro kneel down. Mun gane ko? Dan kun ga konan da aka halaka abin nan mutanen annabi a abin nan wace wadda Allah ke cewa wa nadharu zalimina fiha jisiya. Na'am, wa nadharu zalimina fiha jisiya. Nan wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Nan bayan an Allah madaukakin sarki ya halakar da kowa, mutane an zo hawan siradi, masu imani sun wuce kan siradi, wasu ba su ko sani ba, wushil sun wuce. Sai ma sun je aljanna suke tambaya Allah, ina siradin da ake cewa? Sai a gwada musu a ce gashi nan. Saboda siradi ya fi gashin kai zama sirari, sannan ya fi takobi kaifi. Don haka masu imani za su wuce, ba su san ma sun wuce ba. Wani zai wuce kamar gudun doki, wani kamar walƙiya, wani zai wuce kamar abin ga, wani yana jan gindi, shi ka wanda ke jan ciki bai kai ko ina, zai karjaye, ga wuta tana ƙasa, zahin wuta ya buge shi ya fada. Allah ce summa nunajjil ladina taqaw. Bayan waɗancan 'yan aljanna sun wuce kan siraɗi ba su ko sani ba, Allah ce sai mu tsirar da waɗanda suka yi imani. Wa nazaru zalimin fiha jisiya, sai mu bar azzalumai waɗanda suka zalunci a doron ƙasa, irin shirka da duk abin da ma bai kai shirka ba, a cikin wuta, daga kan siraɗi sun haɗo gurfane jisiyan akan goyoyinsu. Dan shi ne muka ce muku nan malamai sun ce baya da kyau ana sa yara kneel down. Jisiyan suna gurfane cikin wutar jahannama, mala'iku suna bugun su da gudunmu na wuta. Allah ce ka allam yagnau fiha, kamar dai ba a taɓa yin su ba. Ha, ai ake Allah ba ƙarami ba ne. Kamar ba a taɓa yin wata al'umman Madiyana ba, mutanen Annabi Shu'aib gaba ɗaya Allah ya halaka su. Allah ya ce ala bu'udan li Madiyana kama ba'idar Samud. Tir Da mutanen Madiyana, mutanen Annabi Shu'aibu, kamar da Allah ya yi Allah wadarai da Samudawa. Kamar da aka halaka Samudawa da tsawani, su ma haka aka halaka su. To mun ji abin da ya faru da mutanen Annabi Shu'aibu. Ko su tsawa, bayan tsawa ta zo aka biyo da wuta. Kuma Allah sai da ya tattara su wuri ɗaya, kamar da ya tattara Fir'auna da mutanen shi gaba ɗaya cikin ruwan Maliya, sannan Allah ya ce ma ruwa me? Ya ce ma ruwa su haɗe. Haka ne? To haka in Allah ya niyyar tara azzalumai sai ya tara su guri ɗaya, kamar mutanen Annabi Lutu gaba ɗaya aka kece ƙasarsu, gaba ɗaya aka yi mata juyin masa. Don haka jama'a, wannan ita ce kissa ta bakwai a cikin Suratu Shu'ara. Insha Allahu gobe Allah ya kai mu za mu ƙarasa wannan kissa, za mu ƙarasa wannan sura. Fatar darussa da wa'azoji da muka ji a cikin wannan sura, ya Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Ya Allah ka tsare mu da fanɗara da taurin kai. Ya Allah ka taimake mu duk gaskiya ka ba mu ikon gane gaskiya, ka ba mu ikon yin aiki da ita. Ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon nisantar ta ya Ubangiji. Wannan karatuttuka da muka sha ji a cikin kwanan nan na wannan wata mai albarka, ya Allah ka ba mu ikon aiki da shi ya Allah. Allah da wa'azoji daban-daban da ilmuka daban-daban, Allah ka ba mu ikon kiyayewa ya Ubangiji. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya kuma gafarta muna. Don haka insha Allah nan za mu dakata, in akwai tambaya a bismillah insha Allah. Wa alaikum salam. Na ji kamar sallama ko? Ok, ba nan ba ne ko? To ina ga sai mu dakata nan ko? To subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ما شاء الله.